Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
An yi hannun riga kenan. To ranka ya daɗe, mu je ga matsalar tsaron nan. A kwanukan nan Gwamna Dauda a hirar da ya da kafafen yaɗa labarai a jihar Zamfara ya yi wani furuci da ya ta jawo cece kuce, ba wai a Zamfara ba, a faɗin Najeriya. A kuma shi iya gaske shi yana bayanin cewa ya yi ne, amma dai ya kai limit, domin yana da limitation na abin da ya kai yi. Maganar da ya na cewa ba wai ba a san movement na wa'yan ga 'yan ta'addar gada da suke tsangwama al'umma ba. Shi kai ne a matsayin gwamna yana iya sanin movement ɗinsu a duk lokacin da ake, domin gwamna ne yana da hanyoyin shi da ka samun bayanan sirri. To amma 'yan adawa, musamman 'yan jam'iyyar APC, sun juya maganan nan, suna ganin cewa magana ce wadda ta nuna kasawa ga gwamna ya ce ya san movement na waɗannan 'yan ta'addan kuma ya kasa yin abin da zai mutane. Wannan sharhi za ka yi?
To, alhamdulillahi, ina son daga yau al'umma su sani, kai ka sani, na sani, amma al'ummar da ba su sani ba, ina son in amfani da wagga dama in sanar da su cewa da maganganu a tashoshin talabijin da rediyo da jaridu da suke ganin 'yan jam'iyyar APC na yi, da kuma sojojin haya na rubutu da suka ɗauka, duk suna yi ne bisa umarnin shugabansu, musamman ɓangaren APC, ɓangaren Matawalle.
ana ta da ake ta ɗauka Zargi ne ranka ya daɗe, ko ka tabbata?
Ba zargi ba ne. A to, ai kana ganin yana yi, to tsaya ga hannun wasu su Yusuf Idris suke?
To ai
Tun da an ka abu. Ai shi a tsohon gwamna, shi ya faɗi zaɓe, kuma shi a jagoran APC, kuma duk cikin jigajigan jam'iyyar APC ya fi kowa jan zahin koma faɗuwa zaɓe, kuma shi ka son mai daraja Abdulaziz Yari, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, ka sani bai da ƙudurin dawowa gwamna.
Ƙwarai ku, bai da shi.
Mai daraja Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ka san bai da ƙudurin dawowa gwamna.
Ya gama.
Ya fahimce ni? To shi ka sani ka son Matawalle ne ka son dawowa gwamna. Eh? To don haka duk abun da aka yi shi ne, duk ƙoƙarin da aka yi a bice hasken da Allah ya ma gwamnatin Dauda Lawal da shi kan shi gwamna Dauda Lawal, ba wanda ka ɗaukar nauyin waɗannan abubuwa illa Matawalle. To abu da naka son ka lura da shi shine su wanga Ahmad da haka batu yaran wa ne?
Ahmad siyasa gidan Abdulaziz Yari ya kai.
To
A iya sani na.
Eh?
Na ce a iya sani na.
To daga ina?
Daga Maradun.
To yanzu siyasar gwamna ta Zamfara Abdulaziz Yari aka yi mawa ko Yarima ko Sani Shinkafi ko Marafa ko kowa. Iyakar hujja kenan ka san duk abun da ka ga yana aukuwa a game da siyasar Zamfara, a game da APC Zamfara, ba kowa ba ne illa Matawalle ne. Su Abdulaziz suna can sun mai da hankalinsu ga harkar ƙasa. Shi ko saboda wata jarabawa daga Allah zuwa ga Zamfarawa, an ɗauki kujera mai kyau ta ƙaramin ministan tsaro an bashi don ya yi unhwani da wannan dama ya taimaka ma jiha ta a magance matsalar tsaro. Amma da yake bai da ra'ayi ga haka nan, bai son duk duniya na ce na faɗi na maimaita cewa Matawalle bai son a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Saboda abun da ya sa bai so abu biyu ne, hukunci biyu ne al'ummar Zamfara da duniya za su yi mai. Na ɗai, ya kasa samar da tsaro a lokacin da yake gwamna a jihar Zamfara. Eh? To, don haka in Yanzu wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dauda Lawal ta samu nasarar kawar da tsaro. To ina zai sa kai ne shi Matawalle?
Akwai matsala.
Ba a ji kunya ba ta duniya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka san hassada ɗan adam. To don me zai yadda a gwamnatin gwamna Dauda Lawal ya samu nasarar kawar da tsaro, a zo duniya tana celebrating Dauda kan wannan babbar nasara, shi kuma yana kallo?
Ta yi helin nashi.
Tunda shi kana ji ai duk gare shi, duk ɗan siyasa, babban ɗan siyasa jihar Zamfara baya yake gare. Kana ji ai ka san lokacin da ya kurin shi kaɗai gwamna ya minista. Ka fahimce ni?
Ya faɗa.
To mi a abun kuri nan? Minista ba zaɓe aka yi ba.
Dama ce aka baka.
Gwamna ba zaɓe na yan kai ba. Duk shi ma ita ma dama ce kotu ta bashi. To mi an na kuri da waɗanda kuma goga ka haɗa da waɗanda sun kai takara sun ka ci zaɓe? So kaga irin wanga mutum kana sa ran yana son wani in ba shi bai wani abu a yaba?
Akwai wahala.
To bai so kuma shi bai iyawa kuma bai son wani ya samar da nasara.
To yanzu me ya illa kalaman gwamna cewa an san Okay, to.
A ai ta kai kana. To don haka wa'annan kalamai na mai daraja gwamna Dauda Lawal a game da cewa suna ganin 'yan ta'adda a duk inda suke Zamfara.
Movement na 'yan ta'adda. Amma in sun ba da command ba a ɗauka.
To ina son ka tuno ai wata tabbaci ne aka ba duniya na cewa su Matawalle ba su so a yaƙi 'yan ta'addan nan, tunda an duk san inda suke. So shi baya da za a yi irin su Matawalle su ji daɗin wannan magana cewa an san inda 'yan ta'adda suke. Saboda in an tabbatar da an san inda suke, to kaga za a ƙara duniya za ta ƙara tabbatar da lallai cewa su an maƙiyan Zamfara game da yaƙi da 'yan ta'adda.
To yanzu ga
Tunda an san inda suke, don mi da ba a kai masu hari can a gama da su?
To yanzu
To don haka kaga wannan magana ta gwamnati ta masu da hankali, ta hana masu tsayi, ta hana masu tsugunni, ta hana masu zama, ta hana masu kwanciya. Shi yasa har sojojin haya masu rubuce-rubuce na gansu a Facebook, wasu ma har na yi magana. Akwai ma wanda ya ce shi ya ruhe da ni wani can wai ko media and intelligence consultant, ga sunan dai duk mun ta gani muna ta maida.
Yanzu ranka an ce kamar kun ji daɗin kalaman Kabiru Adamu wanga na Beacon Consulting, don an ga kai kana cikin wanda ma ka share irin kariyar da ya ba gwamna, sai suna ganin cewa a wai wannan is it a reason enough, kamar wani ya baku kariya har kuna talla ga security expert yana faɗin cewa kalaman gwamna daidai suke, kuna yaɗawa.
Thunder Blows Online TV.
Thunder